Kuma yara 'yan mata da suka kai munzalin aure, a yi musu aure. In ana so su shiga jami'a, a cewa mijinsu ya kai su jami'a. Ku daina tirke 'ya'yanku, sun girma, sun balaga, sun girma, kun hana su aure. Allah ya rufa maka asiri, ka bata dama ta yi aure, ka ɗauki nauyin mijin ya bata dama ta je jami'a ta yi karatu, ba shi kenan ba? Amma an bar yara sun girma, sun girma, sun girma, sun zo suna alaƙa da ƙannansu. Yarinya tana alaƙa da yayanta, yarinya tana alaƙa da abokinta a makaranta. Wata yarinya ta gaya uwarta, tana mata magana, tana mata kaza, ta ce, "Ni fa gaskiya kar a zo a takura min, ni ma ina kai munzali." Wallahi haka ta gaya uwarta. Ta uwar ta ce, "Ashe?" Ta kada kai. Yarinya ce budurwa, saboda ta san me yake damunta. Haka yara samari sun kai munzalin su yi aure, an ƙi a basu. Ga rufin asiri, ga wadata, ga yalwa. Tunda Allah ya rufa maka asiri, dan me kake jin tsoron ba za ka bar shi ya aure ba? Ina jin tsoron ciyarwa da nauyi. To Allah ya baka, ka taimake shi ya aure, ya samu sanity, ya samu tsarki a rayuwarsa. Kun hana su je su yi aure, amma kun hana su, ba ku iya hana su je su ɗauko matan banza ba. Kana kwana a gidanka, ɗanka a boys quarter ka yana kwana da karuwa. Kana kwana a gidan, kana fita sallah asubahi, ɗanka yana kwance da yarinyar banza a gidanka, kuma bayan da za ka yi da shi. Tun ana gaya ma baka yadda ba, har ka zo ka yadda. Mu yi ƙoƙari mu tattara waɗannan abubuwan, musibu ne da suke ci mana wuta a gida. Mu yi ƙoƙari mu gyara abin.